Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je 'yan sandan Kano sun kama mutum ɗaya bayan kashe jami'in tsaron Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta ce ta kama wani mutum ɗaya bisa zargin kashe wani jami'in tsaron sa kai a filin Idi. Wata sanarwa da rundunar ta ce wani matashi mai shekara 20 ne ya dafa wa wani jami'in wuka yayin da yake aikin kare tawagar Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu bayan sallan Idi a ranar Lahadi. Haka zalika an jiwa wani jami'in sa kai ɗin rauni kuma yana jinya asibitin Murtala Muhammad da ke ƙwaryan birnin Kano. Rundunar ta fara bincike kan lamarin har ma ta gayyaci Shamakin Kano Alhaji Wada Ishaku domin masa tambayoyi, a cewar sanarwar da SP Abdullahi Haruna ke yawa fitar. A ranar Juma'a ne rundunar 'yan sanda ta sanar da hana gudanar da hawan sallah a jihar, yayin da Muhammad Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero ke ci gaba da bayyana kansu a matsayin sarakuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta kama wani matashi mai suna Usman Sagiru, ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Sharifai a nan garin Kano, bisa zargin kisa da kuma raunata wani ɗan bijilantai a daidai lokacin da tawagar mai martaba sarki Alhaji Sunusi Lamido Sunusi na biyu suke dawowa daga hawan idi da aka gudanar yau Lahadi 30 ga watan uku na wannan shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 12:40 na rana. A daidai lokacin da aka kammala sallar idi ana fitowa, wannan matashi mai suna Usman Sagiru da waɗansu suka cakawa Surajo Rabiu ɗan bijilanti wuƙa da ke unguwar Sabon Titi, wanda kuma daga baya likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Haka zalika sun raunata wani ɗan bijilantin mai suna Aminu Sulaiman ɗan unguwar Ƙofar Mata, wanda ya samu rauni a cikinsa, wanda yanzu haka an kwantar da shi a asibitin Murtala domin cetowa lafiyarsa. Wani abu ya faru ne daidai lokacin da suke tawagar mai martaba sarki. Yanzu haka dai rundunar sanda ta dukufa domin gudanar da bincike akan wannan lamari. Haka zalika kuma wannan runduna ta gayyaci Shamakin Kano Alhaji Wada Isiyaku domin gudanar da bincike a kansa. Wannan runduna ta ƙara jaddada cewa duk wani abu da ya danganci hawa a faɗin jihar Kano an hana shi. Haka zalika kuma duk wani nau'i na abin da ya haɗa da daba shi ma an hana shi. Duk wanda aka kama ya ɗauko wani abu ko kuma ya yi yunƙurin tada hankalin al'umma, to ko shakka babu za a kama shi kuma doka za ta yi aiki a kansa. A saboda haka muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kano a ba da haɗin kai domin ganin cewa an yi wannan sallah lafiya an kammala lafiya. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.